Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Hajiya Asiya ta ɗaga waya ta kirawo Kabir. A lokacin yana kwance akan dogo kujerar da ke falonsa. Bayan ya ɗauka ta ce, "Kabir, duk inda kake yanzu ka zo don Allah." Ya ce, "Hajiya, lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, kai dai ka zo yanzu." Sai ta kashe wayar. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya sauke wayar tare da miƙewa cikin mamaki. Sumayya ta tsira masa ido ta ce, "Yaya dai lafiya, waye ya kirawo ka?" Ya ce, "Ummar gidan Alhaji Aƙilu ce, ta ce wai in zo yanzu yanzu." Ta ce, "Allah ya sa dai ba jikin Abban ne ya tashi ba." Ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka, amma kuma a muryarta babu alamun damuwa." Sai ya miƙe ya ce, "Amma dai bari na je kawai, ɗauko min hulata." Ta ce, "Za ka iya zuwa da ciwon kan?" Ya ce, "Sosai ma kuwa, ai ya fara sauka." Nan da nan ya fito ya tafi. A falon gidan su duka ya tarar da su. Farkon abin da ya ɗauki hankalin Kabir shine ganin Alhaji Aƙilu a zaune bisa kujera, ƙafafunsa lafiya ƙalau. Saboda haka sallamar da ya fara sai ya kasa ƙarasawa saboda mamaki. Sai da ya ga ya taso da sauri ya nufo shi yana cewa, "Taho ɗana, matso gare ni, yau Allah ya nuna min gaskiya." Kawai sai ya rungume shi yana ci gaba da surutai, "Ka yafe min Kabir, na ɗauki alhakinka, na ci zarafinka akan abin da baka aikata ba kuma baka da laifi ko ƙanƙani. Ina son ka sani wallahi ba laifina ba ne. An shiga tsakaninmu ne, amma har abada na san ba za ka cutar da mahaifinka ba. Sharrin Biliya ne, duka sharrinsa ne ya cutar da mu. Na sani akan ka kare mutuncina da dukiyata ya mayar da kai haka. Duk da cewa Allah ne ya ƙaddari sai hakan ya faru, gaskiya kuma ta bayyana. Na gane komai, Allah ya isa, Biliya ya cuce mu." Kabir ya rasa inda zai tsoma ransa don tsananin farin ciki na jin abin da yake kamar a mafarki. Shin da gaske ne yau shi ne rungume a jikin abbansa? Abban da ya tsani ko da ganinsa yau shi ne yake hawaye yana ba shi haƙuri. Ya sake shi yana masa duban tsaf ya ce, "Kabir, haka ka koma? Sannu kaji, ka yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe da izinin Allah." Kabir ma hawayen yake zubdawa, ya ɗaga hannu sama ya yi wa Allah godiya sannan ya ce, "Na gode wa Allah, Abba na, na ji daɗi matuƙa wanda ba zai misaltu ba na samun lafiyarka. Wallahi Abba, duk abin da ya faru ko kusa ban ga laifinka ba. Domin na san ba laifinka ba ne ba, sharrin maƙiya ne, amma mun gode wa Allah da ya amshi roƙonmu. Amma garin yaya ka samu lafiyar ƙafarka bayan tsawon lokacin da ka ɗauka ana magani?" Ya jiyo gun Hajiya Asiya yana cewa, "Umma, duba ki ga Abba yana taka ƙafafunsa, gaske ne dai ko mafarki nake?" Hajiya ta saki fara'a ta ce, "Gaske ne Kabir, Allah ne ya yaye mana ƙuncin da muka daɗe a ciki, ya ba shi lafiya, kuma ya kawo ƙarshen azzalumi Biliya, duk a sanadin Malam." Ta nuni da hannunta inda Malam Abdullahi yake zaune. A lokacin Kabir ya lura da shi, har ma da Hajja Fati yana kallon sa ya ga ashe malamin tun ɗazu shi yake kallo. Har abin ya bashi mamaki, ya ƙarasa ya rusuna yana gaida shi, sai ya miƙa masa hannu. "Matso mu gaisa, matso yaro, sannu kaji." Da suka gaisa ya riƙe hannun Kabir ya ƙi saki, sai zuwa can ya saki. Sai Kabir ya gaida Hajja Fati, inda Hajiya ta masa bayanin wace ce a gunta da yadda aka har malam ya zo. Alhaji Aƙilu ya sake tamke hannun Kabir yana cewa, "Ka yi haƙuri ɗana, mu ɗauka duk abin da ya faru a baya ƙaddarar mu ce da ba mu isa mu kauce mata ba." Kabir da yake jin a duniya babu wanda ya kai shi farin ciki, musamman da ya ji cewa asirin Alhaji Biliya ya tonu har ma Abba ya gane duka kuma ya ƙwace kantinansa ya kori kowa. Ya ce, "Allah shi ne abin godiya Abba." Malam Abdullahi ya ja dogon numfashi ya fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina za ki kai mu? Mutane ku ji tsoron Allah. A tuna fa da mutuwa da kuma kwanciyar kabari da kuma tashin alƙiyama. Sai ya kalli Hajiya Asiya ya ce, "Wannan yaron abin tausayi ne. A dabaibaye yake, a ɗaure tamau, ta yadda ba zai taɓa iya amfana wa kansa komai ba. Kuma irin mugun abin da aka yi masa, ko da duk arzikin masu kuɗinmu za a tattara a damƙa masa, wallahi ba za su amfana masa komai ba. Za a neme su ma a rasa, babu abin da zai yi nasara.
Gabas da yamma, kudu da arewa, an kulle ƙofofinsa gabaki ɗaya na arziki. An kuma raba tsakaninsa da duk wanda zai taimake shi. Lafiyarsa ma an nema. Kariyar Ubangiji da addu'o'in iyaye da 'yan uwa ta sa ba a yi nasara a kai ba. Wannan yaro al'amarinsa babba ne wallahi. Gabaki ɗayansa al'ajabi ya cika ransu, sai salati suke. Shi kansa Kabir ɗin ya zuba wa malamin ido kawai. Malam Abdullahi ya dubi Kabir ya ce, ka yi haƙuri kaji, na yi alƙawarin zan iya iyawata da izinin Ubangiji sai na warware duk wani mugun ƙulli na Alhaji Biliya. Sannan in yi maka dafa inda mutum ko aljani ba zai iya tasiri a kanka ba. Yaro kana da matuƙar tawakkali da kuma haƙuri. Amma kamar yadda aka sa shaiɗanun aljanu suka je suka binne-binne a ƙasar ruwa, zan sa ni ma nawa su je su ɗauko, amma aikinka dole sai na koma gida na yo shiri na abin da zan yi maka. Alhaji Aƙilu ya ce, yauwa malam, mun gode da taimakonka a gare mu, a taimaka wa yaron nan. Yarona ne, duk da dai Allah bai bani haihuwa ba, shi kaɗai nake kallo a matsayin ɗana in ji sanyi a raina. Hajiya Asiya ta ce, to malam ya za a yi kenan? Ya ce, komawa zan yi a gobe in ɗauko abubuwan da zan yi amfani da su sai in dawo. A take kuma Alhaji Aƙilu ya ce hakan yayi, za a nemi jirgi a goben sai ka je. Ya ɗauki waya ya kira Alhaji Aminu ya ce yana buƙatar kuɗi 300,000 zai yi wani amfani da su. Aiko nan take ce zai turo a kawo masa. Ya kuma ba sa bayanin cewa ga ɗaya daga cikin yaran Biliya nan ya zo da motar Biliya wadda ya damƙa ta a hannunsa lokacin da zai tafi Dubai a matsayin ajiya. Shi ne yaron ya zo yana neman gidan Alhajin ya kawo masa. Alhaji Aƙilu ya ce to sai su taho da yaron naka da zai kawo kuɗin. Alhaji Aƙilu ya sha mamaki irin motar da Biliya ke hawa, mota ta miliyan 9 ce. Lalle kuɗi sun zauna, Biliya baya tsoron Allah, balle tunanin makomarsa. Yaron ya tsaya yana bambaɗanci a nufinsa ya wanke kansa don a dawo a ci gaba da shi. Tunda dai ya san cewa ta Alhaji Biliya ta ƙare. Alhaji Aƙilu ya ce je ka abinka, abin da hali ya za ka ji ni. Ya juya ya tafi ya karɓi kuɗin da yaron Alhaji Aminu ya kawo masa. Suka koma ciki, a take ya damƙa wa Malam Abdullahi 200,000. Ya ce ya damƙa wa iyali idan ya je tunda zai dawo bai san lokacin da zai ɗauka ba. Ya so ya yi gardama, Alhaji Aƙilu ya ce ai malam wannan ba komai ba ne, wannan taimakon da kai min ji nake ko dukiyata zan iya raba ta biyu na baka, wallahi ban biya ka ba. Malam Abdullahi ya ce ina so ka sani ni ma na yi maka ne don zatin Allah ba domin ka biya ni ba. Idan haka nake so tun kafin na yi za mu yi ciniki. Alhaji Aƙilu ya ce duk da haka dai ka je malam ka dawo a taho da duk abin da ya kamata wanda za a taimaka wa Kabir. Domin a yanzu shi ne kuma babban burina. Ya zaro 100,000 ya damƙa wa Kabir, ka riƙe wannan a hannunka kafin a gama komai, tashi mu je in kai ka gida a mota. Idan ya so sai mu gaisa da iyalin naka da su Hajiya. Za ka raka ni kuma police station saboda dole sai na zuba tsaro a shagunan nan. Idan ba haka ba, a sheɗancin Biliya idan ya ji labari zai iya sanyawa a je a ɓalle a tsakiyar dare a ɗebe komai. Malam Abdullahi ya dariya ya ce ai ba sai an ɗebo masu tsaro ba. Ka manta Allah shine mai tsarewa? Ya ce haka ne. Malam ya ce to bari dare ya yi mu je akwai abin da zan yi musu ko aljani bai isa ya ratsa ta jikinsu ba da niyyar cuta balle mutum. Duka suka jinjina kai da cewa hakan ya yi, Allah ya biya malam. Tun suna mota Kabir ya kira Munir ya ce ya zo gidansa yanzu yanzu ya ga ikon Allah. Ya yi wa Anti Na'ima waya ita ma ya ce idan da hali ta zo yanzu. Lokacin da suka shiga ai tsakanin Hajiya da Sumayya sai aka rasa wanda ya fi ruɗewa da ganin Alhaji da ƙafafunsa. Hajiya Aishatu ta hau murza idonta don ta gaskata ta ga dai shi ɗin ne har ya zauna ma bisa kujera. Ta ɗaga hannu sama ta ce Allah kai ne abin godiya. Sannan ta zauna, Sumayya ta zauna tana gaida shi. Bayan sun gaisa Kabir ya yi musu bayanin yadda al'amuran suka gyaru cikin ƙanƙanin lokaci, cikin kuma ƙudurar Ubangiji. Ana hakan Anti Na'ima ta yi sallama, ita ma kanta ƙamewa ta daga bakin ƙofa tana cewa wa nake gani kamar Abban Kabir, da yake duk haka suke ce masa. Kabir bakinsa kamar ya yage ya ce shigo anti, shi ne, Allah ya ba shi lafiya. Yana rufe baki wayan Munir ta shigo, ya ɗaga ya ce shi ma ya shigo suna falon Hajiya. Ai fa nan Alhaji ya sake warware musu komai kuma ya tabbatar musu da cewa shi zai yi wa Kabir magani in Allah da zai fita a cikin matsalar da yake ciki. Cikin farin ciki A zuciyar bayan Allah baya faɗuwa. Har Alhaji ya musu sallama ya tafi suna ta la'antar Biliya. Bayan an gama hirar, Anty Na'ima da Munir suka koma gidajensu cike da jin yaƙinin cewa matsalar Kabir ta kau insha Allahu. Dama shi Allah maji roƙon bawa ne, sai dai haƙuri da kuma jiran lokaci. Haka a ɗaki Sumayya ji take kamar babu wanda ya kai ta farin ciki. Sai ko dai ko shi Kabir ɗin a wannan dare ba su bacci ba, sun raya shi cikin ibada da gode wa Allah da kuma roƙonsa samun nasara. To washe gari Malam Abdullahi ya wuce Nijar a jirgi ya ba su cikin ɗimbin farin ciki. Ranar ma Alhaji a waje ya wuni yana zagaye 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarshe ya je kasuwa ya ƙarasa wuninsa a shagon Alhaji Aminu. Kasuwa duka ta ɗauka sai zancen ake yi game da abin da Alhaji Biliya ya aikata wa ɗan uwansa. Sauran yaran kantinan sai zuwa suke suna ƙoƙarin wanke kansu a wurin Alhaji. Kwana biyu Malam Abdullahi ya yi ya dawo da dukkan kayan aikinsa. A ranar Kabir da dukkan 'yan uwansa sun zo. Ya sake bayyana musu irin ƙullin da ke jikin Kabir shi kaɗai. Wasu sai da suka zubar da ƙwalla, musamman Anty Na'ima da Sumayya. Sai da Malam ya kwantar musu da hankali da cewa ai in Allah ya so komai ya zo ƙarshe. Ya ce lalle Kabir zai zauna tare da shi a nan gidan tsawon sati guda. Don haka Sumayya aka ce za ta zauna a wurin mijinta, da yake har da Hajiya Umma a gun. Don Sumayya ta sanar da ita. Ita ce ta ce Sumayya ta zauna tare da shi, don haka ɗaki guda aka bata. Ɗakin da aka baiwa Malam Abdullahi nan ya shiga da Kabir. Ya dinga banka masa wasu irin turarurruka marasa daɗi, sannan ya dinga karatun Alƙur'ani kamar wanda za a wa ruƙiyya. Ai fa sai tari ya turnuƙe bai saurara ba, haka ya dinga yi har aka gama. To bayan ya faɗi a ƙasa ya kulle shi a ɗaki ya fito ya bar sa. Awa 2 tsakani ya jiyo tarin shi. Ya tashi da sauri ya buɗe shi yana faɗin sannu ka tashi. Idon sai ya jajir ya kaɗa kai bai iya magana ba. Ya leƙo ya ce da Hajiya ta ɗauko wani irin wake da ya bata ta dafa da rubutu da wasu magunguna ta bashi ya sha. Haka dai aka dinga yi. Bayan an gama komai ta kwantar da shi a saman gado bacci ya sure shi. Malam ya yi hamdala ya ce sai gobe kuma. Sumayya na lura da baccin Kabir, abin har tsoro ya bata, don har aka yi magariba bai tashi ba, sai da ta ga abin ya wuce isha'i sannan ta tashe shi, da ƙyar ya iya ɗauro alwala ya yi sallah. Ya sake kwanciya har sai da asuba. Abin ya ɗaure mata kai matuƙa. Da sassafe sai ya tashi garau da shi. Bayan sun shirya Malam ya sake jansa ɗaki, bai bar shi ya ci komai ba don ya ce abincinsa daban za a dinga dafa masa har tsawon wannan kwanaki. Ana haɗawa kuma da rubutu da magunguna. Ya ɗauko masa alkaman da ya sa aka dafa tun jiya, shi kuma ya kwana a kanta yana tofe ta da addu'o'i. Sam Kabir baya sha'awa, haka Malam ya tursasa shi a haka ya cinye, sannan ya sake bashi wasu magungunan ya shashsha. To haka dai Malam Abdullahi ya ci gaba da kula da Kabir har kwanaki 7. Hatta bayan gidansa sai da ya canza, baƙiƙƙirin yake yin sa. Ranar kwana 7 shi kansa Kabir ya san ya canza ƙwarai. A da jinsa yake a ɗaɗɗaure, amma yanzu komai na jikinsa da ya ɗaure ya saki, ya samu ƙarfi, hatta iskar da yake shaƙa a yanzu ta fi ta da. Ga wani ƙarfi da yake ji a jikinsa. Ranar Malam ya ba shi addu'o'i muhimmai da zai riƙe a kullum dare. Da rana kuma ya ba shi abubuwa na ci da na sha na tsari ta yadda babu abin da zai sake tasiri a kansa da izinin Ubangiji. Alhaji Aƙilu ya roƙi Malam Abdullahi na ya sake jinkirtawa zuwa komai ya dawo masa, don yanzu dawowar Biliya yake jira daga inda ya je don ya karɓi duk wani abu da yake nasa a hannunsa, musamman muhimman takardu na kuɗaɗe da suka fita da wanda ake bi da kuma ATM card ɗinsa zuwa littafin cek ɗinsa da ya karɓe a lokacin da ya masa asiri. Malam ya so ya tafi, suka rufu a kansa suna roƙonsa, tilas ya haƙura. Ranar Kabir da Sumayya suka koma gidansu cikin farin ciki. Shi ma kuma Alhaji ya ce ya dinga leƙo shi kullum har zuwa dawowar Alhaji Biliya. Sati 2 har da kwana 2 sannan Alhaji Biliya ya duro Najeriya tare da matarsa da 'yarsa. A kwanaki duk iya yadda yaransa suka so su same shi a waya, musamman Falalu.
Zuwa Alhaji Muktar, wanda Falalu ya sanar da shi komai, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Dan shi kansa Alhaji Muktar akwai nasa kasan, amma duk ba su same shi ba. Sai da ya dawo ya sanya layinsa na Najeriya, kiran farko na Falalu ne ya sanar da shi baƙin labari, ko kusa bai yadda ba, duk da hankalinsa ya yi bala'in tashi. Yana kashewa sai ga kiran Alhaji Muktar. Ai tuni Biliya ya rikice ya fito a sukwane, Hajiya na tambayarsa bai ba ta amsa ba. Ragowar motarsa da ya bari a gida ita ya hau gudu-gudu ya iso kasuwa, inda ya tarar da abin da aka gaya masa. Duka kantunan garƙame da manyan kwaɗo. Yaransa duk sun hallara suna kora masa bayani. Ya yi taga-taga zai faɗi, suka tare shi suka zaunar da shi, abin da yake maimaitawa kawai ta yaya aka yi Alhaji ya warke har ya tako kasuwa? Ya aka ya dawo hayyacinsa? Wane ne ya masa magani irin haka? Idan haka ne malaminsa ya cuce shi da ya ce ciwon baya da magani. Alhaji Muktar ma ya ƙaraso a rikice, cewa yake, ka ji abin da ya faru ko Biliya? Zama bai same mu ba wallahi, tilas mu koma gurin malam. Yana cikin wannan juyewar tunanin motar Alhaji Aƙilu ta yi fakin tare da ta 'yan sanda. Alhaji Biliya ya zabura a gigice isa gaban Alhaji Aƙilu yana gaskatawa. Tun da gashi a tsaye da ƙafafunsa. Sai kawai ya durƙushe, kai min rai Alhaji. Alhaji Aƙilu ya ce, tashi zaune, babu abin da zan yi maka illa dai mu je wajen hukuma don ka dawo min da duk wani haƙƙina da ke hannunka, idan ya so sai kai tafiyarka, abin da kai min kuma na bar wa Allah. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.